Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da karatunmu na littafin Addalilul Jami' Mufid ila Mutunil Aqidati wa Tauhid, muna cikin matani na 9, shine muqaddima ta Abu Zaidin Alƙairawani a littafin wato aƙida. Na'am.
ويخرج منها بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم من شفع له من أهل الكبائر من أمته.
Wa yukhriju minha, za su ko za a fito da su, bi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wasallama, da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai zama wa yukhraju minha kenan, wa yukhraju, za a fitar da su.
Na'am.
Bi shafa'ati nabi, sai ko wa yukhriju, zai fitar da su, bi shafa'ati nabi sallallahu alaihi wasallama, wato Allah zai fitar da su kenan, ko kuma za a fitar da su.
Na'am.
Bi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wasallama, da ceton manzon Allah. An kasa ceton manzon Allah wajen kashi 10, amma babban shine ash-shafa'atul kubra, wannan da annabi alaihi salatu wasalam zai je ya yi sujjada, Allah ya ce irfa ra'saka wa sal tu'ta washfa tushaffa. Wannan shine ash-shafa'atul kubra, wanda anan ne za a bada ceton mutane kusan 70,000 sau 70 ko sau 70,000, waɗanda za su wuce zuwa aljanna bigairi hisabin wala iqabin, kamar da ya zo hadisi. Man shafa'a lahu, wanda Allah ya bashi cetonsu, min ahlil kaba'iri, daga wato masu aikata muggan laifuffuka waɗanda ba su kai shirka ba. Dama laifuffukan da suke dawwamar da mutum a cikin wuta guda biyar ne. Na farko ashirkul akbar, na biyu alkufrul akbar, na uku annifaqul akbar, na huɗu arriddatu, sannan kuma na biyar shine albid'atul mukaffira. Ko ne ana kaidinsa, amma ban da ridda, ita ce ba a kaidinta ba, saboda ita kawai gaba ɗaya ce. Wa man yartadi minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wa man yakfur bil iman faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Dama wanda ya ridda wannan shikenan, abu ɗaya ne shi, mutum bai dawo ba ya mutu, ita babu ridda karama da ridda babba. Amma duk ragowar sai da aka yi musu kaidi. Al-kufr al-akbar, kaga banda kufr al-asgar. Ashirkul akbar, kaga banda shirkul asgar. Annifaqul akbar, kaga banda nifaqul asgar. Na'am. Albid'atul mukaffira, banda bid'a mufassiqa. Amma riddatu ba kaidi. Man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat. Ita kawai sai dai in mutum bai mutu akai ba. Ma'ana mutumin da ya ridda sai ya gane ya yi ridda, ya tuba, ya janye abin da ya ridda a kansa, ya mutu kafin wato, ko kuma ya tuba kafin ya mutu, to shine wannan faya mutu wa huwa kafirun. Kaga faya mut alhal, wannan jimla ce haliya, alhalin yana kafiri, faya mut wa huwa kafirun. To sannan fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Shi yasa zaka ga a cikin abubuwan da suke warware alwala sai a ce war riddatu da ridda, saboda ita ridda ba wai alwala ba, a cikin tsarki ma za a sata, a cikin sallah, a cikin azumi, a cikin zakka, a cikin haji, kowane babi ridda ta shiga ta ruguje abin. Shi yasa zaka ga masu bata azumi akwai ridda, masu bata sallah akwai ridda, masu bata alwala akwai ridda, masu bata haji akwai ridda. Kowane babi aka je sai an sa cikin mubdilatu wannan abin akwai ridda, saboda tana rushe aiki ne. Saboda a can kaga ba kaidi, man yakfur bil imani faqad habita amaluhu, nan kuma man yartadi minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir. Da haka shi yasa idan mutum ya yi ridda ya dawo, shin ayyukansa za a dawo masa da su, ko kutun da ya yi ridda an rushe su, ko an yi riddan sai ya mutu sannan aikin ya rushe? Wannan akwai mazhabobi a kai. Akwai wanda suke ganin da mujarradin mutum ya yi ridda to aikinsa gabaki ɗaya ya rushe. Akwai waɗanda suke ganin a'a, aikin za a yi tawakkufin, za a tsaye da aikin ne, aikin yana nan a tsaye, in ya dawo musulunci sai a dawo masa da aikinsa, in bai dawo musulunci ba ta shine faya mutu wa huwa kafirun din, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. So in ya dawo kafin ya mutu Ya janye abin da ya ridda, sawa'un ridda ce itiqadiya ko qauliya ko fi'iliya ko tarkiya. Akwai ridda tarkiya, mutum ya wuce ga Qur'ani a kwata sai ya wuce ya bashi. Ka kamar ya yadda da barinsa a cikin najasa, ba shi ya jefa ba, amma ya gan shi yana da ikon ya ɗauke sai ya ki ɗaukewa. Kaga ya zama ya yadda kamar da ihanar da aka ma Qur'anin. To wannan sai ya zama barinsa a cikin halin haka ne. Ita wannan ridda ce tarkiya. Akwai ridda fi'iliya, ya fito ya zagi Allah ko ya zagi Annabi ko ya zagi musulunci, da kuma duk uzurin da ake ba shari'a na ba jahilci, babu rashin sani, babu kaza, duk an ba shi uzurin an ga cewa da ganganye. Akwai ridda fi'iliya, mutum da aikace ya je ya magunki sujjada. Akwai ridda itiqadiya, mutum ya kudura cewa akwai wani mai tasiri a cikin abin da Allah ya keɓanta da shi na rububiya ko uluhiya ko asma'i wa sifati, ya ji Allah ya tarayya da wani a cikin abubuwan da Allah ya keɓanta shi kaɗai yake da su. Wannan duk ridda ce. Da haka ridda tana zuwa da ta ɓangarori nan guda huɗu. To da haka banda waɗannan, amma duk suka ba'ira, shan giya ba halattawa ba, zina ba halatta, don shi halatta ba ma magana sha ba ne. In mutum ya halatta abu ko bai sha ba, in ya haramta abin da Allah ya halatta ko ya halatta abin da Allah ya haramta, haza halalun wa haza haramun litaftaru ala Allahi al-kadhib innal ladzina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Ka kalli abin da Allah ya halatta ka ce haram ne, kalli abin da Allah ya haramta, saboda innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma, a nan ne ake samun malanta, wa bainahuma umurun mushtabihat. Shi yasa aka an ce ittafaqal ulama ala tahrimihi, ittafaqal ulama ala hillihi. Saboda wannan halal duk an san shi, haram an san shi, amma in mas'ala ce ta zo tana ɗaukan fuska biyu, wa bainahuma umurun mushtabihat, to wannan la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Akwai qalilun minan nas sun sani, amma kathirun minan nas ba sani ba. Qalilun ɗin kuma su ne malamai, dan su ne suke da bincike za su iya riskar da abu ga abin da ya fi kama da shi ta hanyar kiyasi. Su duba asulu, su duba far'u, su duba illa, su duba hukum, sai su riskar da abu inda ya fi kama. Wa anna Allah
وأن الله سبحانه قد خلق الجنة.
Allah ya halicci aljanna.
فأعدها دار خلود لأوليائه.
Ya tanade ta gidan dawwama ne ga waliyansa. Kenan wali shine muminin taqiyun. Man kana muminan taqiyan kana lillahi waliyan. Wanda ya zama muminan taqiyan kana lillahi waliyan. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna allazina amanu wa kanu yattaqun. Ala qadari imanika wa taqwaka. Gwargwadon imaninka da aiki. Taqwa aiki ne, fi'ilal amara wajin abin nawahi. Yana yi bari na bari shine taqwa. Wai kifa inda amrihi wa nahyihi. To idan mutum ya samu wannan ya cikin auliya, da haka ba wani wata fi'a mai zaman kanta wata ce waliyai. Manyan waliyai mala'iku, manyan waliyai annabawa, manyan waliyai sahabbai, kuma kowa zai zama wali ne gwargwadon imaninsa da tsoron Allahnsa. Da haka ba za a ce sahabbai, annabawa, waliyai ba. Wali masoyi, to waye ba masoyin Allah ba cikin waɗannan da aka ware? Kaga manyan waliyai su ne annabawa, manyan waliyai su ne sahabbai. Haka za a yi ta sakkowa, duk wanda yake jin tsoron Allah ya bi shi, shi ma yana cikin waliyai. Dan kawai ne ya ɗauka an ce waliyai ana nufin wata jama'a ce mai zaman kanta aka ware su. Duk mumini wali ne, duk mumini, sai dai kawai wani ya fi wani imani, wani ya fi wani takawa. Da haka sai wanda ya fi ka imani da takawa sai ya fi ka kusanci da Allah. Mas'ala ce ta kusanci. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Fa iza abtu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bi. To.
وأكرمهم فيها بالنظر إلى وجهه الكريم.
To ga abin da ya fi aljannan nan. Wa akramahum, ya karrama su, fiha, a cikinta, bin nazari, da duba, ila wajhihil karim, zuwa ga fuskarsa mai karamci. To ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Dama aljanna za su samu abu biyar ne. Na farko, in ka shiga ba za ka fita ba, dan ɗan adam baya son a ce yana cikin daɗi ya fita. Na biyu, ba za ka ƙare ba, ba za ta ƙare ba. Dama ɗan adam yana tsoron in ya samu abu ko kai ka ƙare ko shi ya ƙare. Haka ne? To ba za ka ƙare ba, za ta ƙare ba. Sannan kuma a samu yarda Allah, sannan a yi magana da Allah, sannan a ga Allah. To ganin Allah ya fi aljannar daɗi.
وهي التي أهبط منها آدم نبيه.
Saboda akwai saɓani game da wace aljanna ce Annabi Adam ya shiga kuma wacce ce Allah ya tanada mumine. Wasu ce daban-daban ne, waccan wata gona ce kawai, ba aljanna ce wannan ta khuld ba.
To shi yasa sai malamai shi kuma Ahlus sunna suka ce a'a, wannan aljannar da muminai za su shiga ita ce wacce Annabi Adam ya shiga aka fito da shi. Da yasa malam sai ba da amsa cewa ba bambanci tsakanin aljannar da Annabi Adam ya shiga da kuma aljannar da Allah yake wa muminai alkawari, ita ce dai aljanna wannan guda ɗaya.
وهي التي أهبط منها آدم نبيه وخليفته إلى أرضه بما
Ita ce Allah ya saukar da Annabi Adam daga cikinta, nabiyahu, dama kuma annabin Allah ne shi Annabi Adam, sannan wa khalifatahu, sannan kuma shi zai maye. Ba wai khalifa, an ce halifan Allah ba ana nufin wanda zai gaji Allah ko ya tafi da abu a bakacin Allah ba. A'a, da Allah ya ce ni ja'ilun fil ardi khalifatan, suka ce khalifatan an fassara uku. Wani ce khalifatan wai akwai wata halittu da aka yi kafin zuwan Annabi Adam, to shine Annabi Adam zai zo ya maye musu, tunda an ce khalifa mai mayewa. To kaga kuwa in ka mayewa wani ya nuna shi baya nan kenan. To sai zama wasu ne Allah ya halicce su kai sabo, sai Allah ya halakar da su ya maye Annabi Adam da su. Ko kuma khalifatan ya khalifu ba'dhum ba'dan, khalifa ne na shi ma wani ya halifance shi, ma'ana halittarsa za su zama masu maiwa juna. Kamar yanzu ina kakannin kakanninmu, wata ran ko ba mu sai ƴaƴan, wata ran ba ƴaƴan mu sai jikokin, wata ran ba sai ta taɓa kunni, har a zo kuma lissafi ma ya manta da kai saboda kayi nisa. To kaga haka ne, wannan na tafiya, waɗannan na ba waɗannan, shine ma'anan wannan. Wasu ka ce a ya khalifuhu fi tanfizi ahkamihi alal ard, ma'ana shi yake zartar da hukunce-hukuncen Allah a ban ƙasa, amma ba yana nufin khalifa na tafiyar da al'amarin al'umma wajen ciyarwa, shayarwa, tufatarwa. A cikin babin rububiya da uluhiyya da asma'i wa sifati, nan ba a wakilta Allah, Allah shi ke komai da kansa. A gani? To amma zai zama khalifatu fi tanfizi ahkamihi ala ibadihi, wajen zartar da hukunce-hukuncensa akan bayinsa. To su ne fassarori guda uku da aka yi. Amma khalifansa da ma'anar wanda zai dinga yin halitta ko kashewa ko rayawa ko bayawa ko hanawa, wannan dama ko mala'iku ma da Allah ya sa su, Annabi Jibril yana ɗauko rai, ai da izinin Allah yake ɗaukowa, ko Mika'ilu ruwa, ai da izinin Allah yake saukawa. Israfil da zai busa ƙaho, ai da izinin Allah yake busa. Malakul mauti mai ɗaukar rai, da izinin Allah yake ɗauka, ko Jibril da zai kawo wahayi, da izinin Allah yake kawo. Maliku mai tsaron wuta da dukan yan wutan, duk wannan da izinin Allah yake yi. Su da haka duk waɗannan ba wai suna ba gajiyawa ce ta sa Allah ya haka ba, isa ce da mulki. Yawa.
وخلق النار فأعدها دار خلود لمن كفر به.
Kuma Allah ya tanadi wuta kuma ya sa ta gidan dawwama, saboda dawwama iri biyu ne. Akwai dawwama na dindindin ba fita ga wanda ya aikata waɗancan manyan laifuffuka na shirka da kafirci manya-manyan, sai kuma waɗanda za su shiga su zaman ɗan lokaci. Shi yasa shiga aljanna akwai dukulul halan, akwai dukul ma'alan. Akwai wanda zai shiga aljanna karan farko, akwai wanda zai shiga aljanna karan ƙarshe. Karan farko shine da kaji a ce wuce aljanna, wutan ma baka ganta ba, baka ma shiga ba. Akwai kuma wanda sai ya bi ta wuta, yana da imani, yana da tauhidi, amma laifin yayi yawa, kuma Allah bai ga dama ya masa rahama ba, to sai a kai shi wuta ya ɗanɗana kuɗarsa zuwa lokacin da Allah ya ga dama. To shi yasa ya ce wa addaha dara khuludin, ta sa ta gidan dawwama. Tunda can ya ce maka wa yukhriju minha, akwai wanda za su fita daga wuta. To sai ya ce maka nan kuma Allah ya tanadin wuta dara khuludin, amma liman kafara bihi, wanda ya mutu yana kafirci, wa alhada fi ayatihi, haka wanda ya ilhadi, almailu anil haqq, ya karkatar da ayoyin Allah, ma'ana ya ƙaryata su. Allah ya ce, ya ce bai ce ba, bai ce ba ya ce ya ce. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kaziban aw kazzaba bi ayatihi. Kazzaba aw kazzaba, kai wa Allah ƙarya ko ka ƙaryata na Allah shine mafi muni. Allah bai faɗa ba ka ce ya faɗa, ya faɗa ka ce bai faɗa ba, shine ilhadi, karkatar da ayoyi zuwa ga san zuciya. Wa zarul lazina yulhiduna fi ayatina. Wa alhada fi ayati, yayi shishigi ya karkatar da ayoyin Allah, ya musu fassarar da bai dace ba, ko kora ma'anarsu, ko ya inkarin su, wa kutubihi, ko koyewa littattafan Allah karan tsaye, wa rusulihi, ko yawa manzanni haka.
وجعلهم محجوبين عن رؤيته.
Kuma Allah ya sanya kafirai ba za su gan shi ba, ba za su ga Allah ba. Yasa ya ce an rabbihim yawma izil mahjubun.
وأن الله تبارك وتعالى يجيء يوم القيامة والملك صفا صفا.
Dama ayar Qur'ani ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa.
Allah zai zo ranar alkiyama wal malaku, alhalin da mala'iku saffan saffan sun yi sahu sahu, kuma ya ce wa ji a yawma izin bi jahannam. Za a zo da jahannama tana da linzami, wato abin riƙe ta kenan, maɗaurinta 70,000 sau 70,000. Kowanne mala'ika kuma 70,000 ne suke riƙe da linzami ɗaya. Wato mala'iku biliyan 4 da miliyan 900 ne suke riƙe da wuta, amma tana rurin za ta ciki. Ta wani irin musifa ce kawai da Allah ma ya saka ka ganta, ko a mafarki kaka ga jahannama, shine kawai wato gata za a mutu. Shi sa Allah ya ce an zartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadzaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a li ardil umami.
لأرض الأمم وحسابها.
Domin a bujiro da al'umma, annabi ya ce za a bujiro da al'umma, wani annabi da shi da mutum ɗaya, wani annabi da mutum biyu, wani annabi ba kowa ma tare da shi. Ya je ya yi wa'azi ba wanda iya yadda. Kar makalla dan ka je ka yi wa'azi ba a yadda ba, ba matsala ba ce. Yawwa, kai abin da ake so ka isar, lasta alaihim bi musaitir. Kai ba mai karya mutane da ƙarfin tsiyaye sun bi ba ne, ba dan kama karya ba ne. In alaika illa albalag wa alainal hisab. Kai dai ka isar, Allah ce ni kuma ka ƙyale ni da su. Kai kawai so ake ka kware wajen isarwar, kada ya zama isarwar ka ce ta jawo, don bai wadatu kawai ka zama kana kan gaskiya ba. Kana kan gaskiya daban, kuma ka iya isar da gaskiya ga wani daban. Ku gane? Akwai salih, akwai muslih. Salih kai mutumin arziki ne, amma kuma baka iya gyara ba. Wajen gyara sai kai barna.
Ana samu.
So da haka dole ka san wato anwa na mad'uwin. Akwai wanda ya wallafa littafi mujalladi guda, sunansa Ahkamul Mad'uwin. Yaya ake mutane suka karkasu, ya kasa mutane a cikin littafin kashi 9, wanda ake wa wa'azi ya kasa su kashi 9. Yace to kowanne kuma yadda ake masa wa'azi daban. In kai wa wannan na wannan kayi barna, in kai wa wannan na wannan kayi barna, in kai wa wannan na wannan kayi barna. Saboda haka sai ya zama kai din da kake ƙoƙarin shiryawa kuma kai kasa ba a shiryin ba. Aqsamul mad'uwin, mad'uwin wanda ake kira din, ba wai su masu kiran ba, su waɗanda za a kiran, ko akwai irin fikirar da yake ɗauke da ita, da irin barnarsa, da irin tunaninsa akan barnar da yake yi. So yadda za ka zo masa da wa'azin sai ka san kashe-kashen mutanen da kowa irin barnar da ya faɗa. So in kaɗa kana wannan wa'azin wannan, kana wannan wa'azin wannan, shi yasa sanin mutane da sanin halayensu da sanin abin da suka farar da inda suke da yadda suke da zamanin da suke da irin tunaninsu na birni ne ko na ƙauye, na ilimin boko ne ko na ilimin addini, wace irin barna suka ɗauka. Yanzu misali ka ɗauki masu inkarin hadisi, da ka zo kana musu bayani akan mustalahul hadisi, su fa hadisin ne fa asali ma ba su yadda.
Yarda da shi ba.
Kaga ka da wasu ke ka ɗauki masu shi'a, wa'azin da za ka yi musu daban. Ko in ka ɗauki khawarij, wa'azin da za ka yi musu daban. Akwai wanda yana da wani asali ma da kuka haɗu, akwai wanda ma ba shi da asalin da kuka haɗu. Wani zai ce maka kitabu was sunna kuma ala salafus salih, kuma ba irin ku ɗaya da shi ba. Kai ma ka ce kitabu was sunna ala fahmi salafus salih, amma sai ɗauki bindiga ya harba mutum, kai kuma ka baka bindiga ko kaza ba ka iya harbiya ba. To kuma shi ma ya ce ala fahimis salih, kai ma ala fahimis salih, ya za a yi? To wanne ne fahimis salih? Ala fahimis dalihi ko ala fahimis salih? To kaga ashe fahimtar da ba.
Wa inna wa iya
Wani zai ce maka kitab, kun haɗu a kitab, kun saba a sunna. Wani kitabu wa sunna kun haɗu, kun abin nan Ala fahimis salafus salih.
saba.
Wani kuma kun yi ala fahimis salaf, inda kuka saba da shi salih din, shi ma ala fahimis salaf, amma shi ɗale. Tunda kowa yana da salaf, Fir'auna ma ai salaf ne ko, amma ɗale. Shi san an sa fahimis salaf sai a ce salih, saboda salaf wanda ya wuce, wanda ya gabata. To wanda suka gabata ba akwai mutanen banza ba, wanda suka gabata akwai mutanen kirki ba. To in ba kai kaidinsa da salih ba, to sai ya zama kowa za a iya koyi da shi kenan wanda suka wuce, ala fahimis salaf. Wani kuma ala fahimihi huwa, Kitabu wa sunna ala fahamihi. To kaga kun haɗu da shi ala kitabu wa sunna, amma shi kuma ala fahamihi, hi faham ɗin mansubin ne ilaihi, ko ala faham salafi hi.
Eh, shi ba.
Yana da nasa salaf ɗin, to ala fahamihim hum salafuhu laysa ba salafu salih. Shi sa suke cewa mina salafi salih, mina sahabati wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsan. Kaga Allah bai ce wa man tabi'ahum ya shiru ba, saboda tabi'ahum ala maza? Bi ihsani. Sai ka bi su bi ihsani. Duk wanda zai zo a ba su, sai da Allah ya sa masa kaidi. السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بماذا؟ بإحسان. ذاك من تبعهم بغير إحسان baya cikin wanda za a koyi da shi. Da haka shi yasa an kace kitabu sunna kuwa ma sai taho ala maza, ala fahmi salaf salih ko salafu dalih ko salafihi ko salafuka ko salafuna ko ala fahmihi huwa ko ala fahmi a'immatihi ko ala fahmi dariqatihi ko ala fahmi hizbihi. Da haka anan ne ake samun matsala.
Wa uqubatiha wa thawabiha.
Wa uqubatiha, da yi mata uquba ita al'umma din, da yi mata hisabi da kuma ba ta lada, duka anan za a yi a gama.
Wa tuda'u al-mawazinu li wazni a'mal al-ibad.
Za a sanya ma'aunai domin a auna ayyukan bayi. Wajen awon nan ne wasu ce me za a auna, wasu ce kai din za a ɗauka a sa a sikeli, sai zama imaninka ya ƙara ma nauyi, kamar yadda za hadisin dan Mas'udi cewa kafarsa ta fi al'arshi, ta fi Uhud nauyi. Ko kuma za a zo yi uta bin rajul samini yawmul qiyamah la yazun inda Allahi janaha ba'uda. Za a ɗora ɗirkeken ƙato wanda ba shi da imani akan sikeli, amma baya kai fifiken sauro nauyi, saboda nauyin ba na nama bane, nama ba shi da wani amfani ranar alkiyama. Haka je ka ta ci ka ci saboda sikelin Allah ne nauyi. A'a, sikelin Allah ba irin wannan bane. Imani shi kawai yake gani, baya ganin nama. Imani yake gani. Ƙwayar zarra ne, ƙwayar zarra zai nuna, ko da kai kafa kowa fingi fingili. In kai shirgege ne kuma imanin ka ya nuna kawai ƙwayar zarra ne, sai an ɗora ka a sikeli sai ka da ƙwayar zarra ce. Ba ƙato bane a ce ai ba nama yake auna ba wannan sikeli, imani yake duba, iya imanin kawai ya ɗauka, so baya auna nama. To wasu kuma suka ce a'a, su ayyukan za a jassama a yi musu jiki. Sallah a maida ita wani katon abu sai a ɗora, zakka a maida ita wani katon abu a ɗora, azumi, imani, duk a maida su katon abu. Wasu ka ce a takaddun, kamar yadda akan sijil takaddu za a ɗora, kaga anan ya nuna za a auna takaddu ne. Wasu ka ce a duka uku ma za a auna, a auna mutum, a auna takaddunsa, a kuma jisimta ayyukansa a auna. Tunda an ce ana ɗiba ana bawa, kaga ya zama kamar jisim. A hadisin muflis a ce wa yu'khazu min salatihi wa min sawmi wa min zakati wa min kaza, ana ɗiɗɗiba, ashe kaga ya zama kamar wani jisim, tunda har yana ɗebuwa, yana ɗebuwa a skara wancan, in ma plus da minus ne ana da ɗiba. Wani ya zo da aiki mai yawa, a dinga ɗiba ana ba mutane har aikin ya ƙare.
Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun.
Wanda ma'aunansa suka yi nauyaya, to fa ulaika humul muflihun. To shi yasa alkiyama sikelinta zai kasa mutane biyar. Akwai wanda Allah ya ce wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba ma sa musu sikeli, saboda wani lada yake da shi zunzurutu, ba shi da alhaki ko ƙwaya ɗaya. Wani kuma alhaki yake da shi zunzurutu, ba shi da lada ko ƙwaya ɗaya. To me za a auna? Kaga waɗannan biyun ba wazan. Akwai kuma wanda yake da aiki mai kyau, yake da mummuna, amma kyakkyawan ya fi mummunan ranjaye. Wannan sikeli ne zai tabbatar. Akwai wanda yake da mummuna, yake da kyakkyawa, amma kyakkyawan ya fi mummunan, wancan ko mummunan ya fi kyakkyawar rinjaye. Kaga duk wannan sikeli ne zai tabbatar. Akwai kuma wanda hasanatuhu wa sayyi'atuhu istawat, istawat hasanatuhu wa sayyi'atuhu. Abin da ya aikata na laifi da aka auna da wanda ya mai kyau, sai suka zo kai ɗaya. Ya sha giya, ya yi sallah, na'am, ya yi sata, ya yi zakka, duk abin tsiya yana yi, abin kirki yana yi, sai kuma suka zo istawat, sai suka zo kai ɗaya.
Alhakinsa da ladansa kansu ɗaya, mu ɗauka 50-50 ko 100-100. To wannan shine ake cewa 'yan doron la'araf, ashabul a'raf ke. Sai a sa su a katangar da ke tsakanin wuta da aljanna. Su to kun ga ku aikin ku bai rinjaya ba, balle ku faɗa nan, bai rinjaya ba ku faɗa nan. Da haka inda za a aje ku, to kuna tsakanin wuta da aljanna ne. Da haka nan ɓarin kana ɗan aljanna tana huro maka, kana jin irin ni'imar da ake sha, an kale ga yan aljanna kowa yana ta harkokinsa, kai baka ciki. Mutum ci kai na yana cikin nan kuma ya waya nan kuma ana buso masa ga yadda ake casa yan wuta, sai kuma ya dinga asirf anna waje hana. To su ne ashabul araf. To an ce ƙarshe to nan za a basu zauna dindindin. Aka ce Allah ai baya haka, ya ce sabaqat rahmatuhu ghadabahu, rahama Allah ta rinjaye fushinsa. So Allah zai cika musu cikin rahamarsa dan dai su ga inda iya abin da suka yi ne. Da amma Allah zai cika musu yadda zai fito da yan wuta ma, balle kuma waɗanda suke doron la'araf. Su da haka ana kyautata zaton Allah zai cika musu daga rahamarsa su shiga cikin waɗanda za su tsallake.
Wa yu'tawna sahaifahum bi a'malihim.
Wa yu'tauna sahaifahum bi a'mali, kuma za a ba kowa takaddarsa. Ita harkar lahira harka ce ta takadda, komai a rubuce yake. Iqra kitabaka mali hazal kitab faman utiya kitabahu bi yamini man utiya kitabahu. Littafi ake ta magana, rubutu rubutu rubutu. Shi yasa ko a duniya Allah yake cewa komai a dinga rubutawa, duk abin da aka yi alkawari ko aka yarjejeniya ko siye ko siyarwa ko bayarwa ko kulla yarjejeniya, a yi a rubuce. So da duk mutumin da ya rubuta abu ya sa hannu, to ko ba shi da mafita. Da shi yasa lahira ma harka ce ta rubutu. Mala'iku Allah ya ajiye ƙwararru waɗanda kowane motsi kai sun rubuta. Kiraman katibin ya alamuna ma tafalun. Za a ba kowa littafinsa, kuma wajen karɓar littafin za ka gane wani iri ka karɓa. Idan an sako littattafan, kowa da sunansa da adres ɗinsa da komai a jiki. Shi na mumini sai kama da dama, shi kuma na munafiki sai kama da hagu. Ko ka yi yunkurin kai daman, in dai ba littafin daman ba ne, to ba zai kamu da dama ba, dole sai dai a hagu. Shi yasa wani ce kitabahu bi yaminihi, wuce kitabu bi shimalihi, wanda ya karɓa da hagu. Shi yasa komai aka hana mu dinga da hagu, kan mu ci da hagu, kan mu sha da hagu, kan mu karɓa da hagu, kan mu bayar da hagu. Komai ka dinga yin dama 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 dama, saboda kai fatan ranar kiyama komai naka ya zama a dama. Amma kai hagu tun daga nan, to ka nuna alama inda zaka yi. Za ga ɗabi'ar bature, komai sai mai da mu hagu. Ko ya ɗan faretin nan sai an fara cewa left sannan a ce right, mai ko a ce right a ce left. In ci ne sai a baka wuka a hannun dama, a baka cokali a hannun hagu, a ce wai wannan ci dama ce za ta yanka, da haka an bata wuka, cokali kuma shine mai saukin abin nan, sai a baka hagu. In sha ne ga ƙiri-ƙiri ga dama, sai ga mutum yana sha da hagu. To in mutum ba a kwaɓe shi tun yana yaro ba, yasa iyayen mu ga sun matsa mana akan daman nan. Da ka sha da dama ko ka karɓa da ka sha da hagu ko ka karɓa da hagu, sai a rankwashe ka. Saboda kaka je ka zama dan hagu tun anan.
Faman utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira.
Wanda aka bashi littafin sa bi yaminihi, da hannun dama, hisabi yayi kyau kenan. To fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, za a masa hisabi mai sauƙi.
ومن أوتي كتابه وراء ظهره.
Wanda kuma aka bashi littafinsa, dama ya zo bishimalihi, ya zo kuma wara a zahari, ta baya ma haka za a lankwasa hannun mutum ya karɓa ta baya, kaga abu ya ɓaci. Fa ulaika yaslawna sa'ira.
وأن الصراط حق.
Malai ce kaga siraɗin nan da Allah ya ce akwai siraɗi, ana siraɗil nakibuna, akwai siraɗi da za a shimfiɗa, gada ce, kandara ce bainal jannati wan nar.
يجوزه
Kuma wani zai ganta sirantarta kamar gashi a ƙasa, kaifinta kuma kamar wukar aski, kamar zabirar aski. Haka wani zai ganta saboda iya aikinsa kenan. Wani zai wuce wal saboda imani da aiki, wal kamar yadda walƙiya take haskawa, haka zai wuce wal. Sai ya tsallake ma ce wai an ce akwai siraɗi kaza kaza, ce ai ka wuce, imani a karamaka. Wani kuma zai wuce kamar ya hawo mota yana gudu 180, shu ya wuce.
Wani kama a jirgin sama, wani kama a roka, wani kuma kamar ya hau babur yana tafiya, wani kama a keke. Da saurin da rashin saurin yana da alaka ne da saurinka wajen neman lahira da kuma jinkirinka wajen neman ta. Wani zai wuce kamar yana tafiya haka dai, gashi nan yana hango ƙasa cewa wuta ce. Wani kuma da rarrafe ma da jan ciki. Wani kuma wuta na fincikarsa nan, amana ta riƙe shi nan, zumunta ta riƙe shi nan, haka dai yana tafiya ana gutsirarsa, ana gutsirarsa, har ya tsallake. Wani kuma tuni dama da ya zo ma zai rufta, da ya taka ma zai rufta kawai, saboda ba ma zai je ko ina ba. Saboda shi ma ya san bai yi abin kirki ba a nan, bai yi abin kirki ba a can. Nan ya tafi ana tsine masa, ya je can ko bai samu kyakkyawar tarba ba, bai yi aikin lahira ba, bai aikin duniya ba.
Yajuzuhu al-ibadu bi qadari a'mali.
Kaji ba, bi qadari a amalihim, kowa zai ƙetare shi ne gwargwadon gwargwadon aikinsa.
Fanajuna mutafawituna fi sur'ati.
Fanajuna suna masu tsira, mutafawituna masu bambantuwa, fi sur'atin najati cikin gaggawan tsira, alaihi akan siradi, min nari jahannama ta wutar jahannama.
Wa qaumun
Wasu mutane kuma aw baqathum fiha a'maluhum, ayyukansu sun jefa su cikin wuta, aikinsu ba mai kyau ba ne, su ba su iya ƙetarewa ba.
Wal imanu bi haudi rasulillah.
Sannan akwai imani bi haudi rasulillah sallallahu alaihi wasallama, da tafkin kausara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wannan tafki wato da yake ranar alkiyama ana jin kishirwa, kuma gashi ba rijiya, ba famfo, ba fiya wata, ba suwan wata, duk wani wata babu shi, kawai kishirwa ake ji. Kuma an tashi ga rana, an rushe gidaje, an rushe unguwanni, komai ya kau, babu shi, ba ma haske gaba ɗaya. Rana an ƙone ta, saman an fatattake ta, an ɗige ta kawai, ta kuni kalmuhul, komai ya tafi. In ka ga haske na aikinka ne, amma kowa cikin duhu yake dindin. Sallah ce kawai za ta fito a goshinka ta dinga haska ma gabanka. In baka sallah, baka da imani, za ka dinga cewa na ƙata bismi nurikum, ku tsaya mu dan dindo sani haske. Hasken kuma ba wai fitila bace, ba man fitila ba, ba gas ba ne, ba fitila bace, ba cajin batir ba ne, ba sola ba ne, imani ne kawai zai haske.
Kuma
Yawma taral mu'minina yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atimim lana nurana waghfir lana. Haske ne na imani, ba in ba ka da imani ba ka da haske. Yasa munafikai za su ce ku dan kunna mana hasken ku, a ce kilar ji'u wara'akum faltamisu. Ai hasken a duniya ake samu, ku koma duniya. A can ne aka yi maganan haske, kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai haji, ka bi iyayenka, ka sada zumunta, kai sadaka, kai kyauta, kai alheri, kai gaskiya, kai amana, ka cika alkawari, ka zauna da kowa lafiya. A nan ne ake samun haske, ana ma addu'a, Allah yana yabanka, mutane suna yabanka. To kuma da ake samun hasken ba ku samu ba, to ya za ka zo lahira gurin aiki? Lahira wajen sakamako ne, ba aiki. Duniya wajen aiki ne, ba sakamako.
Tariduhu ummatu.
Al'ummansa za su gangaro wa wannan tafki wanda haskensa ya fi madara, zaƙinsa ya fi zuma, wanda ya sha so ɗaya ba zai ƙara kishirwa ba. Dama kishirwa rana ɗaya za a kore ta, ko kuma rana ɗaya za a buɗe ta. Shi ɗan wuta za a sa masa kishirwa, ko me zai shi ba zai ƙoshi ba. Shi kuma ɗan aljanna za a sa masa ƙoshi, ba zai ƙara jin yunwa ba, sai dai ya ci abin sha'awa. Shi za ka ga aljanna ba a maganar su masara, shinkafa, dawa, gero, a duk waɗannan babu. In ka jana magana aljanna, duk ɗan nama ne da yan fawakiha mimma yashtahu wa lahmi tsairin, duk abubuwa ne. Nama ɗan kaɗan, shi ma naman sai aka ce na tsuntsaye, na hama tsairin, ka gani su tuffa da sauransu su ne, saboda ba yunwa kake ji ba, balle a zo a ta jibga tuwo da masara da sauransu. No, ba su ba ne, ba yunwa kake ji ba aljanna, kayan sha ne, sharaban tahura, abin sha ne mai zaƙi. Kuma ko da aka faɗi kogunan aljanna guda huɗu, kaga kogin zuma ne, da kogin madara, da kogin giya ba mai bugarwa ba, da kogin ruwa ba mai tsami ba. Su ne a ce aljanna, saboda a ƙoshaki marmari ne kawai, fawake, abin da in an ci an ƙoshi kuma sai a ɗan zagiyar baki da shi. Ka gani wata lazzur a'ayun.
La yazma'u man shariba minhu.
Wanda ya sha ya daina jin kishirwa har abada.
Wa yuzadu anhu man baddala wa ghayyara.
Wa yuzadu, za a kori, anhu gabarin wannan tafki, man baddala, wanda ya canza addinin sa, wa gayyara, ko ya musanya shi.
Baddalahu aw gayyarahu, dama matsala kenan. Baddalahu, ka shiga wani addinin, ka fita daga musulunci ka koma wani addini. Gayyarahu kuma kana ciki amma ko ba yadda annabi yayi kake yi ba. Kaga ko bid'a ko kafirci kenan, ko shirka ko bid'a su ne. Man baddala shine wanda ya bar addini, wa gayyara wanda kuma ya zo da san zuciya ya saka a cikin addini. To waɗannan guda biyu ba za su zo gurin ba, sai wanda ya yadda aka ce. Dama shi addini ba naka ba ne, zaka yi shi ne yadda aka ce, ba yadda kai kace ba. Za ka yi shi ne yadda ake so, ba yadda kai kake so ba. Za ka yi shi ne yadda aka turo maka, ba yadda kai kake so kai ba. In ko aka ce addini yadda yake so, ai addinin ba zai tsaya ba. A to ko tsarin mulkin nan na Najeriya aka ce kowa ya je a Najeriya ba tsarin mulki, kowa ya je abin da ya ga dama, ai da ba za mu zauna a nan ba. Duk inda za a zauna a duniya sai da doka, ko ba abu ta Allah ba to sai an yi ta son zuciya.
Wa annal imana qawlun bil lisan.
To wa annal imana qawlun bil lisan. To kuna ga shi kadai kawai za mu karasa shi, sai a yi shi kadai kawai. Wa annal imana qawlun bil lisan wa ikhlasun bil qalbi.
Bil qalbi.
Wa annal imana, shi imani da kake ganin sa, qawlun bil lisan, akwai faɗar baki, la ilaha illallah, karatun Qur'ani, istighfari, hailala, salati, wa'azi, umarni da kyakkyawa da mummuna, sulhu, duk abin da zaka buɗe bakinka kai wanda Allah yake so yadda da shi, to yana cikin imani.
Wa ikhlasun bil qalbi.
Kuma tsarkakewa ne a zuciya, ka fuskanci Allah, ka yadda da Allah, ka yi imani da Allah, ka gamsu akwai Allah, Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Duk abin da aka ce a zuciya na tawakkuli, na khashiya, na khushu'i, na ikhlasi, duka sa a ranka.
Wa amalun bil jawari.
Kuma ka tashi kai aiki, ba zai yi waɗannan biyu su wadatar ba, sai ka tashi ka yi sallah, sai ka yi azumi, sai ka akwai ibada kalbiya, akwai ibada badaniya, akwai ibada maliya, akwai ibada murakkaba min alqawli wal fi'l wal badan. Kamar yanzu ibada maliya mahada, kamar zakka da sadaka, kamar ibada badaniya, kamar azumi, kamar sallah. Akwai badaniya maliya, kamar haji da kuɗi da aiki. Ka gani, akwai badaniya mahada, sallah da azumi. Kaga da gangar jiki ake sallah da azumi, ko ba sa karɓar niyaba. Ba ka ce wani min azumi kai ga ka lafiyar kalau ba. In kana da lafiya dole kai sallah, ba ta karɓar niyaba, imani ba ya karɓar niyaba. Amma azumi za ka iya ciyar da wani, ko in ka mutu ana bin ka bashi wani ya biya ma. Zakka ba ka fita bayan ka su fitar ma. Hajji in ba za ka iya zuwa ba saboda tsufa ko rashin lafiya, wani ya je ya maka. Amma ba za ka ƙi yin sallah ka ce wani ya ma ba, ko ka ce kai ban yi imani ba, da Allah tashi kai min imani. Ba wani ba wani imani, in ba kai ba shikenan kawai an wuce ka.
Wa amalun bil jawarihi.
Kuma aiki ne daga bai, yazidu bi ziyadatil a'mali wa yanqusu bi naqsiha.
Yanqusu bi naqsi.
Kuma bi ziyadatil a'mali salihah yana nufin ayyuka na ƙwarai, dan ba kowane aiki ke ƙara imani ba sai ya zama aiki na ƙwarai, kamar imani da Allah bi asma'ihi wa sifatihi, an-nazar fil ayati shar'iyya wa nazar fi ayatil kauniyya, kasaratul a'mali salihah, ihsanuha, duk waɗannan yana cikin abubuwa guda 10 da suke ziyadatul iman. Wa yanqusu bi naqsiha, bi naqsil a'mali salihah. Mutum baya aiki na ƙwarai, imaninsa kamar maleji ne, kana taka wuta yana gaba, kana daga kafa ka yana yo baya.
Fa yakunu fiha an-naqsu wa biha ziyada.
Don haka a cikin imani akwai karuwa, akwai raguwa.
Wala yakmulu qawlu al-iman illa bil amal.
Imaninka ba a cika sai ka yi aiki. Kawai na yadda bai wadatar ba, sai ka tashi ka aikata.
Wala qawlun wa amalun illa bi niyya.
Haka nan kuma faɗarka da aikatawa ka ba za su wadatar ba sai ka yi niyya, ka yi don Allah.
Wala qawlun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunnah.
Kuma faɗarka da aikinka da niyyarka ba za su wadatar ba sai ka yi akan yadda manzon Allah ya koyar. Wannan su ne sharaɗi guda huɗu. Duk mai son tsira alkiyama ya bi matattakala huɗu. Ka yi aiki, ma'ana ka tashi ka ilimi, ka yi aiki da ilimin, ka yi don Allah, ka yi akan sunna. Su kenan guda huɗu. Da an rasa ɗaya, ma'ana aka rasa ilimi, kaga aiki bai inganta ba. In aka rasa ikhlasi, kaga aiki bai inganta ba. In aka rasa sunna, kaga da ikhlasi da aiki da karatu duk bai inganta ba.
Wa annahu la yukaffaru ahadun
Zambi min ahli qiblati.
Ahli qibla.
Ba a ce ma wani kafiri saboda ya aikata sabo sai a masa wa'azi ya tuba. Inda duk wanda ya aikata sabo ya zama kafiri, ai da ba musulmi a duniya. Saboda aka aikata sabo baya mai da mutum kafiri, sai ya masa wa'azi. Ka fitar da mutum da shan giya, saka ce kai ba Allah ya hana ba, ya ce a karama kallah, insha Allah za a daina.
Gobe ma ka dakatar da shi na shaka ce, ah, jiya ba ma wa'azi ba. Ka ce haka ne aka rama kalla, a ci gaba da mana addu'a. Ka daji ma ka tarar kai ta yi ko shekara 1000 ne kai ta yi. In ya mutu a ɗauke shi a yi masa sallah, ya masa wanka, a sa shi a likafani a kai shi. Isa nan wai wani an kama shi wai yana zina ya mutu, wai a masa sallah. Na ce to ake wa sallah ba mai laifi ake so da a nema masa gafara ba? Ai shine a yi masa sallah, a nema masa gafara Allah. Wani ma ya rataye kansa a wata unguwa, shi ma suka kira ni wai a masa sallah. Na ce to ba za a yi masa sallah ba? A yi masa sallah mana, ai laifi ya aikata ko so muke ai Allah ya yafe masa wannan taɓargazar da yi. Wasu gani suke wani mutum ya mutu yana laifi sai a bar shi ba a yi masa. To sallah ba dan a yi masa gafara ake ba, ko ba so Allah ya masa gafara? Ah, ba ca in ya ce ya fita musulunci sai kowa ya bagga masa, wanda ya shiga addinin su zo su yi masa. Amma tun da yana nan a musulmi yayi sabo yayi laifi sai a yi masa sallah a kai shi makabarta a bar shi da Allah. Kuma Allah ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama kuma tsakaninsa da shi ne, kai bai shafe ka ba.
Wa anna shuhada ahya'un inda rabbihim yurzaqun.
Wanda suka yi shahada suna nan da ransu a wajen Allah ana azurta su. Ita shahada hawa hawa ce, amma nan ta filin daga ake nufi. Akwai wanda ya mutu gini ya faɗo masa bisa tsotsayi, ko wuta ta ƙone shi bisa tsotsayi, ko ruwa cinye shi bisa tsotsayi, ko mace a wajen haihuwa, ko ciwon wasu ciwuka da aka lissafa irin su irin ciwon ciki turnike mutum, da'un, irin su abin nan annoba, duka an lissafa su ciki, irin mace ta mutu wajen haihuwa, duk waɗannan an lissafa su, da irin tarin fuka ɗin nan shi ma, ko a tara mutum a kashe shi haka.
Wa arwaha ahli sa'adati baqiyatun na'imatun ila yawmi yub'athun.
Rayukan ma'abota arziki tana nan wanzajiya, tana cikin ni'ima har zuwa ranar da za a yi tashi.
Wa arwaha ahli shaqawati mu'azzabatun ila yawmi ddin.
Rayukan kuma ma'abota taɓewa ana musu azaba har zuwa ranar addini. Da haka azabar tana shafar gangar jiki kuma tana shafar ruhi. Shi ma ruhi da wasu ke ga ai wani abu ne iska ce, ba wani abu ne mai jiki ba. Da hakan ana azaba ruhi baya ji, gangar jiki ce take ji. Duk biyun suna ji. Ko ana yana ɗanɗanawa. Ba ka ga wata ran ba dukan ka aka ba komai ba ma ka ɓata ma rai sai ka ji kamar wani huci yana fita a jikinka. Ka ji kana azabtuwa, ko kai mafarki ka ga ana jibgarka kana ihu, kuma ka tashi ka ga ba mai jibgarka. Ai mafarki kaɗai ya sai fassara maka yadda lahira take. Ga ka a kwance akan gado amma sai ka ganka ga ka can a sama ana ta kokawa da kai, ana ta faɗa da kai, kuma ga ka a cikin bargonka. Ka ga ka sha wahala kuma ka tashi a firgice, ko ka sha daɗi ka tashi kana dariya, ko ba wani daɗin da ya same ka ba wata wahala, ga ka a kwance akan gado. Amma an kai ka wata duniya sunanta duniya mafarki, an ɗauke ka an shirya maka wani abu kamar fim gashi kana gani, kai ɗin ne kuma ka riƙe abin ka haddace haka tashi kana faɗa. Dan Allah ya nuna maka cewa al'amarin sa yana da ban mamaki. Kuma kowa yana mafarkin nan, da kafiri da musulmi, da wanda da wanda bai yadda ba. Kuma kowa yana yin mummuna yana yin mai kyau. Wani kaga ya bugo maka waya yana kuka, aka rama kalla na gani bakin wuta, nace ka shiga. Sai an dai ta tura ni na dage ci, to ai shine dama, ai daga nan nake tura ka, tunda Allah sa ka dage ai da sauƙi.
Wa anna almu'minina yuftanuna fi quburihim wa yus'alun.
Muminai za a fitine su, za a jarabce su a cikin kabarin su, haka ma waɗanda ba muminan ba, kuma za a tambaye su.
Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fi
Amma Allah zai tabbatar da nan babu hikima malam ya ce wa annal muminina, sai ya ce wa annan nasa, don ba iya muminai ake wa tambaya ba, wa annan nasa ya kamata. To amma dai malamai sun ce ko abin masa littafin sa yadda ya rubuta shi, wa annal mu'minina yuftanuna fi quburihim wa yus'aluna, ai kaga ba iya muminai za a tambaya ba, kowa ma za a tambaye shi. Yusabbitu Allahu allazina bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah.
Wa anna ala al-ibadi
Hafazatan, kowa yana da sakatarori, yaktubuna amalan, suna rubuta ayyukan bayi.
Wala yasqutu shay'un min dhalika an ilmi.
Kuma abun mamaki, mala'ikan nan ba sa tsallake ko ƙwayar zarra. Yasa ake cewa la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada.
Wa anna malakal mauti yaqbidu al-arwaha bi idhni rabbi.
Kuma kaga hikima Allah da ya ɓoye su, hikima ce da a fili suke, takura mana za su yi mu takura musu. Kaga ko ina zaka shiga suna bin ka gani, kuma kana da kai ya ka rubuta, kai me yasa ka rubuta ba, ka gani. Amma Allah ta'ala cikin hikimarsa sai wasu abu a fili, wasu abu a ɓoye. Kuma hikimar ɓoyewar, Zaman daɗin duniyan ne. Duk abin da kaga Allah ya ɓoye, to ɓoye shin yafi. Yanzu ya bayyanar da aiki, ya ɓoye niyya. Da soyayya da ƙiyayya duk ya ɓoye sa cikin zukatan bayi. Wani da za a bayyana maka ƙaunar da yake maka, sai ka gan shi a nesa. Wanda za a nuna maka ƙiyayya da ya muke ka kuma yana kusa.
Wallahi.
Na? Da zaman duniya ba zai ba. Wata ran sai ka ga matakka ce ma maƙiyya kaɗin, ga ƙiyayya kuma kana gani, ko ɗanka ko abokinka, wani wanda ka bawan kuma yana nan da yana neman caka maka wuka. To ɓoye ƙiyayya da soyayyan nan ai zaman lafiya ne gare mu. To sai Allah ya bayyana aiki, ya ɓoye niyya, ya bayyana mutane, ya ɓoye aljanu da mala'iku, ya ɓoye lahira, ya bayyana duniya, ya nuna halittarsa, ya ɓoye kansa. Ha gane? Ya bayyana rayuwa, ya ɓoye ajali. Yanzu da kowa ya san gobe zai mutu, wani ba zai zo karatun nan ba. Amma wani sai ya tafi kasuwa, mutuwa na can, ya tafi gona, mutuwa na can, ya tafi ya hau jirgin sama, ashe ba za a sauko ba. Ko bai sani ba, kawai yayi da jakarsa da komai, ya wanka, ya shafa turare, ya hau sama, ya ce zai sauka, sai ka ji an ce jirgi ya bindiga a sama. To ɓoye waɗannan abubuwan hikima ce ta Allah, don rayuwa ta yi daɗi ne. Kawai sai mu ta ajalinmu ya zo mana, muna ta harkokinmu. Shikenan. To.
وأن خير القرون قرن الذي
Bu'isa fi
وأن خير القرون القرن الذين رأوا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wanda suka fi kowa daraja su ne wanda suka ga annabi a cikin al'umma annabi. Hawan farko, first class din, su ne wanda suka yi zamani da annabi, suka yi imani da shi.
ثم الذين يلونهم.
Masu bin su, sannan masu bin su.
ثم الذين وأفضل الصحابة الخلفاء الراشدون.
Mafi darajar sahabbai kuma su ne alkhulafa'ur rashidun al-mahdiyun, Abubakar, Umar, Usman, Ali.
بكر ثم عمر ثم عثمان ثم علي.
Waɗannan su ne mafi daraja a cikin sahabbai, su hudun nan. Dan abin da ake fifita da shi a cikin sahabbai, bil imani wal ibadati, bil imani wal ibadati, da imani da ibada da kuma yada addinin Allah da ilimi. Duk wanda ka ji ya fifiko a cikin sahabbai, da abu hudun nan ya fifiko. Al'imani shine farko, sun fi kowa imani, saboda su suka fara gasgata annabi sallallahu alaihi wasallam. So wannan imanin da shi Allah ta kiransu har sau 89, ya ayyuhal ladzina amanu, suka fi kowa imani. Sannan ibada, su kwana suna sallah, su wuni suna azumi, kuma suna jihadi, har rage musu ibada ake yi. Ga ilimi, dama ilimin Qur'ani da sunna ne, ba nahau da sarfu da balaga da mantiki da waye. Waɗannan duk tarkacen neman mafita ne, su wakilai ne, su hanya ce. Sai wasu ilmul ala ne, ba ilmul gaya ba ne. Gaya ɗin kitabu wa sunna. To su Qur'ani da sunnan suka koya daga bakin wanda ya fi kowa iya malanta, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sanan ga jihadin yaɗa addinin Allah da aikin da'awa, duk a nan suka kare kaburburan su, duk suna yaɗa a duniya. Da haka sun fi kowa daraja. To in kai ka auna kanka da imanin, ka auna kanka da ibadar, ka auna kanka da ilimin, ka auna kanka da aikin yada addinin Allah, ka ga matsayinka.
وألا يذكر أحد من صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم أحسن ذكر.
Illa bi ahsani zikir. Ka a ambaci wani ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sai da kyakkyawan ambato. Kada a ambaci wani mummuna game da wani sahabi. Kai ba kowa ba ne, ka tsaya inda kake. Amma ka tsaya kana cewa wani bai kyauta ba, wani ya kyauta, me naka a ciki? In sun kyauta ma suna gaban Allah, amma ba su kyauta ba suna gaban Allah. Kai yanzu alƙalin dakali, me naka a ciki? Kuma a ka'ida na shari'a ya baka wa mutum hukuncin da baka yi zamani da shi ba. Wanda kuka yi zamani da shi ma sai ka zo da shi tukuna, ka ba shi dama ya kare kansa. To me naka a ciki?
والإمساك فيما شجر بينهم.
Abin da ya gudana tsakaninsu, ka ja bakinka kai shiru.
وأنهم أحق الناس أن يلتمس لهم أحسن
Wa annahum, su a haƙƙun nasu, mafi cancanta mutane, an yulta masa lahum ahsanul makhariji, a nema musu mafi kyawun mafita. An ce kamar babanka ne da babaka suka yi faɗa da daddare, ta tunkuɗe masa hula, ya tunkuɗe mata ɗan kwali, ta naushe shi, ya naushe ta, ya ɗauko manjagara, ta ɗauko taɓarya, aka yi ta kokawa a gidanku, duk jama'a sun ji ana ta faɗa. Aka samu ko ƴaƴan kuka shawo kansu suka daidaita. Da safen ka fito, me zaka ce? An ce kai mun ji hayaniya a gidan, ka ce a an shawo kanta.
In dai kai nan arziki ne, ba za ka zo cikin majalisa ka ce jiyan nan da daddare, wato da baba yayi wani haka da hannunsa, baba ta yi wani haka, da ta kawo masa wani naushi, kai da ba dan na tare ba, wato da baba aga dan arziki ba zai faɗi abin da ya faru tsakanin babansa. To an ce maka sahabbai sun yi daru, sai ka ce to ai wannan faɗan manya ne, zaki bari, damusa bari, faɗan ku na manya sai wawa koma to da haka yawa kika kai shiru, to ka huta. Ma an ka ce wai kai ƙwararre ne, sai ka kutsa, ka je ka kutso cikin rigima. Wa yuzanna bihim
ويظن بهم أحسن المذاهب.
Kuma a nema musu, a musu zaton mafi kyawun mafita, cewa ijtihadi ne, ƙoƙari ne, kowa akwai abin da ya fahimta, kuma man ijtahada fa asaba falahu ajran wa man akhta falahu ajrun wahid.
والطاعة لأئمة المسلمين.
Da kuma biyayya li a'immatil muslimina, ga shugabannin musulmi wanda suka hada malamai da shugabannin masu zartarwa, da waɗannan in suka zo da gaskiya duk ai musu biyayya.
وولاة أمورهم.
Min wulati umurihim wa ulama'ihim.
من ولاة أمورهم.
Su ne dama na masu jibinta al'amura na shugabanci Da kuma malamai da suke amsa mutane fatawa.
ulama'ihim.
Waɗannan su ana kiransu umara'ul bayan, waɗannan kuma umara'ut tanfiz. Su malamai su ne masu bayani, sarakuna masu zartarwa.
واتباع السلف الصالح.
Ka gani, wattiba'u salaf amma as-salih, da bin magabata amma fa nagartattu. Waqti fa'u athari, Da kuma bibiyan gurbinsu inda suka taka a aƙida da ibada da mu'amala da akhlaq, mu ma mu bina mai aƙida irin tasu, ibada irin tasu, mu'amala, akhlaq irin nasu.
واقتفاء آثارهم. والاستغفار له.
Da nema musu gafara, rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu.
وترك المراء والجدال في الدين.
To kaga abin da ya jefa mu cikin rigima, mira, jayayya da musu. Duk abin da kaga ana ta yi na rigima, jayayya ce da musu. Addini ai ba abin jayayya ba ne. Wanda ya zo ya sami Imam Malik, ya ce na zo mi jayayya. Imam Malik ya ce to in kai nasara fa? Ya ce sai ka bi ni. Ya ce in na yi nasara fa? Ya ce sai in bi ka. Ya ce to in wani ya zo kuma ya nasara kan mu, ya ce sai mu bi shi. Ya ce shi ma in wani ya zo ya nasara kan, ya ce to kaga addini ya zama wasa ke kenan, wanda ya nasara shi ake bi. Addini ya ba maganar nasara ko rashin nasara, maganar ka gane gaskiya ka bi ta. Ya ce amma in ka ce addinin ka kana bin wanda ya nasara ne a musu, to addinin ka kullum ka dinga cirowa daga sabo kana komawa sabo. Kullum addinin ka sabo, ka ce a wani yayi nasara, kamar ya zama kulab din bal kenan. Addini ya zama kulab din bal kawai, champion din shine ya nasara. To wani ba kan gaskiya yake ba, amma yana da baki, sai ya kada mai gaskiyar saboda mai fushi ne. Wani bai da haƙurin jayayya, sai a kada shi ko a sa shi ya faɗo ta magana da za ta ɓata abin. Don ka ce jayayya ita ce ma'auninka, wanda ya nasara shine champion, shi zaka bi, to ka dinga sai a samu champion 100. Imam Malik ce ka gani addini na ba na jayayya ba na musu ba ne. Kenan wato ka kada ni sai din aji hadisi na da Qur'ani na in bi ka saboda ka kada ni. To kai kuma shikenan duk abin da ka dogara da shi dan na kada kai sai ka aje naka ka bi ni. Sai kuma wani ya zo na uku sai ya kada mu biyun, sai mu aje namu sai mu bi shi. To shi ma sai mu jira wa zai kada shi. Shi ma da wani ya zo ya kada shi sai mu bi wancan. Yace to in haka ne ba addini ba maganan ka da wani ko an kada wani ba ne, magana ce ta ka gane Allah ya ce annabi ya ce ka tsaya a nan, ba ruwanka da musu ko jayayya. Amma da ka shiga ɗauki addinin ka ka sa shi a babu musu da jayayya, debate, ai ta debate, ai ta debate. Da addini yanzu ya zama debate. Ar-radd ala wani, ar-radd ala wani, ar-radd ala wani, radd, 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 radd. Akwai littafi raddi biyar ne a jere. Wani ya raddi, eh, shi ma masa raddi, shi ma masa raddi, shi ma masa raddi, shikenan. Eh, ardudul ilmiya. Ya ba zai kare ba. In dama wani aikinsa kenan, shi kuma in kai wannan addini zuciyarka bushewa take. So da ba ma za ka samu lokacin da za ka je ka zauna kai ibada ka nemi gafara Allah ko jin kansa, saboda kullum kawai ina aka kada kai ina za ka kayar, ina aka kada kai ina za ka kayar. Sai abu ya zama kamar kulab din bal, yadda ake Arsenal da wace ce. Ka ganin champion ɗinku kun ɗau kofi.
Wato sai zama aka ramka kayar da mutum ya zama kamar kayar da addinin ne.
Yawwa, to kuma waye addini? Shi me shi dan an kada shi an kada addini. Wa ma yake wakilta addini? Shi manzo Allah ne kawai addini. Ba wani mutum da za ka kalle shi a ce ga addini. Shi yake wakilta kansa a cikin addini. Dan ka kada ni, ni kadai ka kayar.
Shi ya faɗi.
Dan na kai da kai, kai kadai na kayar. Ban kada Allah da manzansa da addininsa da fahimtar salafus salih ba. Kai kake wakiltar kanka a cikin Ko ka ce kana kan salafus salih, salafus salih iyakanka kake wakilta a ciki. Dan an kada kai shikenan, kai kadai aka kayar. Ma mutum sai ya ce wai shine yake wakilta ahlus sunna, ma'ana wana wakilta tun daga akan annabi har ƙarshen duniya shine wakili. Kowa ya naɗa shi, Allahu alam. Mu an kada shi a ce an kada ahlus sunna, an kada duk su Imamu Malik da su Imamu Shafi'i, an kada sahabbai gaba ɗaya saboda an kada shi. To shine ko masu zuwa mutum ya zo ya ce wai shi musulunci, musulunci kake yi, ba musuluncin ne yake yin ka ba. Wakiltar kanka kake a cikin musulunci, ba kana wakiltar musulunci ba ne, kai ba annabin Allah ba ne. So akwai kuskure na fahimta da kuskure na ƙwaƙwalwa da ganewa da rashin ganewa da sakarci da saboda kan an kada kai, kai sakaran nan ko kai mai ilimin naka kayar, amma ba wai an kada Allah da manzansa da addinin Allah ba. To shi yasa jayayya ba ta da busar da zuciya take kullum, ta cika zuciyarka da fushi da fada da waye. Nisa kuma in ka shiga baka iya fita, in kai nisa baka iya fita. Kullum so kake kaji ina zaka kama. In za a yi karatu 1000 ba ruwanka da inda aka yi daidai, inda aka kuskure kake nema, don shi kake tarawa kai raddi. To.
Wa tarku ma ahdathahu al-muhdithuna.
Wa tarku To yadda kai ma kake ta bin wani kake kurakuransa, ya ci ma mutum da kai ma mutum ne, to kai ma wani yana bin naka, sai ka gama tara nasa ka masa raddi, shi ma wani sai ya tara naka sai ya maka raddi.
ma ahdathahu.
Shi ma wanda ya raddi shi ma sai shi ma tunda dan adam ne dole zai kauce ma ko a nahwu ko a sarfa ko a balaga ko a aqida ko a ibada ko a mu'amala ko a akhlaq ko a arud ko a waye. Shi ma tunda dan adam ne sai an samu wannan, sai a tattaro a ce a nahwu yayi kuskure kaza, a balaga yayi kuskure kaza, a mantiki yayi kuskure kaza, a aqida yayi kuskure kaza, ya saha hadisin da aka za'afa, ya za'afa hadisin da aka sahaha, wancan wajen ciro maganar can bai daidai, wajen karanta aya ce ya kuskure. To dama kowa ma sai yayi haka, kai ma an kai sai kai haka. Wannan wanda ka lissafa bashariya ce, bashariya ce. Komai kwarewa malam, har Sibawaihin da ake cewa Sibawaihi, Ibnu Taymiyya yake gawa Abu Hayyan, Sibawaihi ya tafka kurakurai a cikin kitab ɗinsa wanda shi kansa bai sani ba, balle kai almajirinsa. To kaga dai magana ta kare. To shi tunda koya yayi, shi ma ba wai halitta sa aka yi haka ba, koya yayi. Da abin da ka koya ko sai an ga gaza ka a ciki. To yasa jidali da jayayya da ka buɗe wa kanka ƙofa, shikenan ka shiga rigima. Ka daina karatu sai na jayayya, ka daina ibada sai ta jayayya, azumin to ya zaka wa ma zai zo ya ji karatun ka sai masu jayayya. Karfe kaza za mu yi raddi, ƙarfe kaza ya raddi, masu sauraron raddi. Baka koya kowa tsarki ko alwala ko sallah ko zakka ko haji ko kurakuran rayuwa ko yadda mutum zai gamu da Allah lafiya. Sai an gama ce kai an kada shi fa, Allah kai bari a tare mu a gaba ya kayu. Sai wani ya zo ya ce su kuma za su ce bai kayu ba, a jira ma mako na gaba. Kenan duk makon nan gaba ɗaya ba za a yi mana abu da za a gamu da Allah lafiya ba.
Ai mu haɗa mimbari.
Eh.
Wa sallallahu ala
Wa tarku ma ahdathahu al-muhdisuna, da watsi da abin da masu farawa suka fara. Duk abin da yake fararre ne a cikin ibada kai watsi da shi, amma fararre a cikin mu'amala ai shi ke ka ci gaba. Mota ba fararriya bace, sifika nan ba fararriya bace, wasu Facebook duk gashi wayoyin nan duk fararru ne, amma faruwa ta al'ada ba faruwa ta ibada. Da haka ihdas fi din shi ake gudu, amma ihdas fi umurin duniya wannan taqaddum ne, ci gaba ne. A farar da mota da jirgi da babur da sifika, wannan ihdasun fi amrin duniya. Al'aslu fil ada al-ibaha. Mata ba sa gangance ada da ibada, bambancin su adatu ibadatu. Al-ihdasu fil ada halalun wal ihdasu fid dini haramun.
Kuma wancan aka bai muhimmanci.
Eh.
Al'ada ba.
Shi addini ba a son ka kera komai a ciki, ka yi shi yadda yake. Ita kuma al'amarin duniya ka je kai ta kere kerenka. To shi yasa wani yake cewa ahadasal garbu fi dunya fataqaddamu wa ahadasal muslimuna fi din fata'akharu.
Shine. Ƙwarai.
Shine aka nuna wani hoto, ga wasu nan suna ta tsalle, suna ta tsalle, wasu kuma sun ga su a cana suna ta kere-kere. Nan ku kuma kuna ta tsalle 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 ba a sa ku ba.
Su kuma suna ta ƙere-ƙere, suna ci gaba. Su duniya suka ɗauka, suke ta gyara ta, suke ta ci gaba. Kai kuma addinin da aka ce ka yi shi an hutar da kai, ba sai ka ɓata lokaci ba, ka ƙirƙiri abubuwa a ciki suna ta wahalar da kai. Can lahiran baka ci gaba ba, duniyan baka ci gaba ba, kuma ka ƙara da resources ɗinka wajen aikata abin da babu dalilinsa yinsa.
Ka kasa yin mai dalili.
Shine.
Kullum tarewa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyhi wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa sallama tasliman kathira.
Kaga malam ya shigar da kowa. Da ya zo ƙarshen littafi sai ce wa sallallahu, Allah ya yi salati. Da ya kashi da sigan madi ko kuma ya kashi ne da sigar khabar, amma yana nufin insha Allah kai salati, sallillahumma ko salli ya Allah. Sai ce wa sallallahu, Allah ya yi salati. Kaga salla fi dhumadin wasu jalala fa'ilu marfu'un bi dhamma ala sayyidina, bisa shugabanmu. Siyada, annabi ce ana sayyidu walad adam wala fakhar. Akwai siyada khassa, akwai siyada mutlaqa. A siyada mutlaqa shine as-sayyid huwa Allah, amma a siyada khassa ana sayyidu walad adam wala fakhar. Ala Muhammadin, abin yabo, nabihi, manzansa, wa ala alihi. Alayensa sun hada da shi kansa da 'ya'yansa da matansa da zuriyarsa da jikokinsa da mabiyansa da masoyansa. Wa azwajihi, ya ce sai ware kuma zuriya daga cikin al ɗin, don su ne al ɗin kuma, da matekunsa, wa zuriyatihi, da 'ya'yansa da jikokinsa da tattaɓa kunnensa har zuriyarsa zalimu kiyamati, wa sallama tasliman kathira, ce da kuma aminci mai yawa. Dama ce sallu alaihi wa sallimu taslima, salati da sallama. Amma hadisi ya zo da albarka kuma ana sa uku, Allahumma salli wa sallim wa barik. Kenan abu uku ne, salati da sallama da kuma albarka, su ake sa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ad-darajatar rafi'a wal maqam al Mahmud allazi wa'atahu. To Allah ya ba mu dace.